Rahmanir Rahim. Garin Jinjin, ƙaramar hukumar Mai Ludaya, yammaci lis, fadar mai anguwa. Mai anguwa ne zaune kan kujerarsa yayin da sauran jama'ar fada ke kewaye da shi kan wata ƙatuwar tabarma, ana ta hira da mai da zance. Tunda suka doso fadar idon mai anguwa ke kanta, kanta ɗauke da tiran talla. Ƙunƙumin nan an ɗaure shi ta mau da gyale, ga fuskarta ta sha kwalliya da foda buɗe jakka, masifa kawai take ta zufawa har bakinta na kumfa. Karime, walla gobe sai na ci uwar Indo. Hegiya ku taka ta rasa wa za ta yi zance da hi sai Hamisu rabin raina. Ki alƙur'an ji nake yi kamar na kifar da kayan tallar nan na je na gargaji tsinanniya. Yake abuwa, tun yaushe nake gaya miki ki rabu da tsinanniya, hegen kwashe-kwashe irin naki yasa kike kwaso mai ƙwatar miki masoyi. Yo ni ban ishe ki ƙawance ba ne? Kallon sama da ƙasa ta yi mata ta keɓe baki. Tab, kin manta ita ɗin ‘'yar waye? ‘Yar gidan mai anguwa ce fa, duk sati ranar Juma'a sai mun je cin shinkafa gidansu. Ke ku sau ɗaya aka taɓa dafa ta a gidanku, shi ma albarkacin yayanku ya bi doguwar mota ya kaba-kaba zuwa birni ya auno muku ita. Cikin yanayin jin haushi ta ce, "Shegiya kwaɗayayya, ai ke wallahi kin ji jiki. Dama tun da na ga kin liƙe mata na san da biyu ne, shi yasa duk ranar Juma'a kike korata idan na biyo miki yawon Juma'a. Har kike wani cewa sau ɗaya kika taɓa ci a gidanmu, ke sau nawa na ci a gidanku? Ko sau ɗaya, amma ai kina zuwa kwaɗayin tuwon biski da miyar ja. Aikin banza, abin da sai a share mako 3 ko 4 ma ba a yi ba, duk ranar ko da aka yi ‘yar hali kike yi mun, kin yi ta haɗa fuska kenan kuna kumbura kamar fanken dudu na bakin kasuwa. Kan bala'i, ni ce fanken dudun? Ya sun sai na hau kan gandar bakinki na yi lugudan leɓe, ‘yar jakar uba." Ta sauke tiran tallar dafaffiyar gyaɗarta ta nufo ta gadan-gadan za ta cafko ta. Da sauri ta matsa can gefe tana faɗin, "Idan na tsaya kenan za ki yi lugudan ko? Ai wallahi ke da Indo ne sai na faɗa mata kwaɗayi kike zuwa yi gidansu. Idan kin fasa faɗa mata kin raina Talatuwa mai tafasa ko kuma Inno mai ƙosai ba, kan bala'in can innar tawa, ita dai ai uwa bata fi uwa ba." Har zuƙowa ta ita ma Karima ta dira kwanon tallar ta, "Zo mana, kada ki ganki haka gaɓa-gaɓa ki ɗauka tsoron ki nake. A rara idan ban kwashe kina lafta ki a kar ba. Kai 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 kai, kun ga 'yar nema? Me ya haɗa ku kuma?" Abuwa da takaici ya gama cika ta na rashin lugudan leɓen da bata samu ta yi akan gadar bakin Karima ba ta ce, "Kiran sunan innata ta yi," tana faɗa tana hararar Kariman kamar wacce idanuwanta zai zazzago ƙasa don harara. Ga wani ƙarin takaicin ma da ta kira ta da sunan da ta fi tsana gaɓa-gaɓa. "Ƙarya take yi baban Lanti, ita ta fara kiran sunan uwata. Ya isa, ku wuce mu je, tun ɗazu mai anguwa ke hango hayaniyar da kuke yi, da yake ku ba ku san zuru ba sai an tanka shi ne kuka ci gaba ko za ku yi bayani ne." Jin mai anguwa ne ya turo kiransu duk hanjin cikin su ya kaɗa, tsoron su ɗaya kada ya kira musu tsabga, don wannan baƙin mugun idan ya riƙe mutum da dorinar nan tashi ba ƙaramin jibgar mutum yake yi ba. Nan suka bar kayan tallar suka rankaya gaban mai anguwa. Ɗan aiken ya gurfana gaban mai anguwa yana mai dunƙule yatsun hannun shi na dama. Yayin da ya ɗaga babbar yatsar shi yana mai jinjina wa mai anguwa yana faɗin, "Ranka shi daɗe, ga yaran nan na taho da su." Ya ƙarashe maganar yana mai nuna su Abuwa da Karime da ke durƙushe can a ƙasa. Duk sun yi tsuru-tsuru kamar wanda suka karɓuwar mai anguwa. Sai da ya ɗan ɗau lokaci kafin ya fara magana cikin isa da mulki. "Menene ya faru kuke ta sa'insa a tsakaninku tun ɗazu?" Shiru suka yi ba amsa. Tsawa mahukuncin fadar ya daka musu yana mai nuna su da miƙaƙƙiyar dorinarsu ya ce, "Ba magana ake yi muku ba ne, ko nan ma rashin kunyar za ku yi mana? Ahir ku kula a fada kuke." A a a a a ta ce me? Kin bi kin ishe mu da wani in'ina. Cewa ta wai wai indan gidan mai unguwa ta. Ƙarya take, kwaran kwatsa sunan innata ta kira, ƙarya take, ita fa ta fara kiran sunan tawa uwar. Duk suka karaɗe wajen da hayaniya. Da wannan ta ɗauko zance sai wannan ta katse, musamman ma Abuwa da take tsoron tonon-tonon asirinta. "Kai, kun raba mana hankali, maganar wa za mu ɗauka cikin ku?" Ɗaya daga cikin jama'ar ya daka masa tsawa, cewa ta Inno mai ƙosai. Ƙarya take, ita ta fara cewa Talatuwa mai tafasa. Sarkin fada ya ce, "Yau na ga shashanci wurin yara. To ya abin alfahari ne a san mutum a san sana'a tasa. Na ga duk faɗin anguwar nan da Inno mai ƙosai ake kiranta. Ita kuma Talatuwa mai tafasa. Duk ai sana'ar tasu ta gado ne, shine har kuke husuma a kai don an kira sunansu." Liman da ke zaune gefen hannun damar mai gari ya zuba ma yaran ido, ya kaɗa idon shi guda ɗaya na dama, yana nuna su da yatsa.
'Yar manuniya da ke hannun dama ya ce, "Wai wannan kan ba Abuwa ba ce 'yar gidan Ilu mai amalanke?" Sarkin fada ya amsa yana mai jijjiga kai kamar riƙaƙƙen ƙadangare. "Ita ce fa, ai fitinanniyar yarinya ce. Waccan kuma Karima ce 'yar gidan Mudi mai jaki." Ikon Allah to Malam Ilu yake jira da bai sallama ta ba. Duba fa duk ta ƙera sa'anninta a girma. Man liman ai yarinyar saurin girma ne da ita kamar wani kaji da na gani a can birni cikin garin Jinjin, wai kajin Turawa. Can garin Yahudu da Nasara ake kawo su, haka nan suke gaɓa-gaɓa girma ba hankali. To ai kam gara ya miƙa ta tun kafin a fara sa ta cikin waƙa. Wannan ai abin kunya ne ma a gare shi. Ya ta kai kamar wannan amma kuma tana nan zaune har tsawon wannan lokacin. Ai kam sa'ar fa Huwaila ce ta wajena, yanzu suke shiga shekara na 13. Amma kaga ita Huwaila ai bata kai ta ba. Nan da mako 2 ne ma za a kai ta ɗaki. Ikon Allah, duk kace na ce ɗin da ake mai anguwa nashi ido, don ya ma rasa ta cewa, hasali ma tunanin shi daban ne. Ke me ya haɗa ku da Indo 'yar gidan mai anguwar? Ɗago kai ta yi sai hawaye shar. Ba komai daga ni ba ki da gaskiya, domin duk wani mai saurin kuka rashin gaskiya ne da shi. A'a dama me? Ke Karima me ya haɗa su da Indon? Gyara zama ta kamar dama jira take nan ta ɗauko zance tun daga tushe har zuwa ƙarshe. Sallallami gurin ya ɗauka da sarkin fada ya ce, "Ikon Allah ke kuma haka Allah ya ki da kwaɗayin hinkafa. Yo in ba gidan mai anguwar ba ina ake dafa ta?" Shi ma dai albarkacin dangantakar da ke tsakaninsu da kansilan yankin mai auduga ne yake kawo mishi shi. Wata ran a turo 'yar kwafarati wata ran 'yan Hausa. Shi ne har za ki ɗarsa ra'ayinki a kai? Ikon Allah. Kwaron kwatsa ƙarya take yi min ba haka nan ba ne. Rufe mana baki ja'irar yarinya kawai. Mai anguwa ne ya katse shi yana faɗin ku bar su haka nan. Ku kuma kada na kuma jin kun yi hayaniya a tsakaninku. Maza tashi ku tai. Jiki na rawa duk suka miƙe. Kowa ta sunkuci kayan tallarta. Canza hanya suka yi sai da suka daina hango fadar mai anguwa Abuwa ta ce yasin da an doke ni kanki zan rama. Yo ko da ba a doke ni ɗin ba ai kin ɓara baki kamar ɓaure kina ta sharɓar kuka. Tuɓu lulus kawai. Mai kama da kazar masu jajayen kunnuwa. Tana kaiwa nan ta sa gudu hegiya da ƙafa kamar mazarin tsire. Za mu haɗu da dare a dandali.
Da ɗaiɗai da ɗaiɗai mutanen da ke fadar mai anguwa suke tafiya, har ya rage saura mai anguwa da sarkin fada. Sunkuyowa ya da kanshi saitin fuskar sarkin fada. Kai wannan yarinyar 'yar gidan Ilu mai amalanke, nan fa kalar mu ce. Zaro ido ya cike da mamaki ya ce ranka shi daɗe, wannan ai ta yi ƙarama. Duka duka nawa take? Ka ji shashanci. Ita abullan ba za ta zauna ba ne idan an kai ta ɗaki ko me kake nufi kallon mu? A'a zama kai daren ma kuwa. Kawai dai gani na yi ƙawar Indo ce ta wajenka kuma 'yar autar gidanka. Ɗagowa yana ƙare ma sarkin fada kallo. Ahir ka iya bakinka. Ka je ka samu Ilin ka gaya mashi idan bai ba da ita abuwar ba ina ciki. An gama ranka shi daɗe. Har ya fara tafiya sai kuma ya dawo ya durƙusa yana jinjina. Amma yallaɓai kana ga ita yarinyar za ta yarda? Murmusawa ya har sai da jajayen haƙoran shi da suka gama rinewa da goro suka bayyana. Yarda kam ai ta riga ta yi an gama. Kai dai je ka sanar ma Ilin. Ita da ke zuwa cin shinkafa duk sati. Ta samu a sati sau biyu ko uku ai kaga ta more, domin da zarar an yi auren nan za a dawo da girka ta sau biyu ko uku a sati don in samu ta zauna. Shi ma dariyar ya ce kuma fa haka ne yallaɓai na wuce ma, da zarar na yi sallar magariba zan wuce can ɗin. To madalla a dawo lafiya. A'a yau kuma mutanen fadar mai anguwa ne a gidan namu. Malam Ilu mai amalanke ya faɗa lokacin da ya fito ƙofar gida bayan ɗan aike ya sanar ana neman shi a ƙofar gida. Ranka shi daɗe ni ne da magaribar fari. Jiyawa ya kalli gabas da yamma kudu da arewa. In ce dai sarkin fada makuwa ya yi ko? Makuwa kuma mai ka gani? Ji ne ka kira ni da sunan manya. Au, wai dan na ce ranka ya daɗe, ai ka dace da hakan ne ko za mu samu waje na musamman domin muhimmin saƙo ne ke tafe da ni. To Allah dai ya sa lafiya. Lafiya lau ma sai alkhairi to madalla ina zuwa. Gida ya shiga ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa a ƙarƙashin bishiyar darbejiyar da ke can gaba da gidan. Bayan sun zauna suka sake gaisawa gami da tambayar tafiyar iyalan da kuma harkokinsu. Shiru ne ya gitta tsakani kafin sarkin fada ya katse shirin da faɗin. Mai anguwa ne ya tasa ni ya ce in zo takanas ta Kano ƙafa da ƙafa in same ka in sanar kuma in yi maka albishir cewa idan ba a yi ma Abulle miji ba yana riƙo.
Ya gani yana so. Ilu ya faɗaɗa fara'arsa ya ce, ikon Allah, banda mai anguwa da abin shi, ita Abula ai 'yar shi ce. Ko an ba da ita ya ce ya mata miji, ai da gudu za a karɓo ta. Wa ma zai ƙi haɗa zuri'a da jinin mai anguwa? Wanne ɗa ne ko jika za a ba wa Abullan daga ciki? A'a, ɗa ko jika kuma ba ko ɗaya daga ciki. To wane ne daga cikin dangin nashi? Yana maganar fuskar shi fal annuri, da alama dai baka fahimci maganar tawa ba. Shi mai anguwar ne ya gani yake so, ya kuma buƙaci a bashi auren ita Abullan. Cak numfashin shi da tunanin shi ya tsaya na wucin gadi. Jin shirin da ya ba amsa ya sa sarkin fada gyara murya ya ce, Malam Ilu na tare da ni kuwa? Ina tare da kai, sarkin fada. To me ka ce ne? Anya ko Abulle ta waje na kake magana kuwa? Ita ɗin ce dai, ai duk faɗin anguwar nan tamu ta Mai Ludaya ita ake kira da Abulle ko Abuwa. Sai Zebu 'yar gidan Iro mai tumaki, sai kuma Zinari 'yar gidan Audu Gurgu. Duk da sunayen nasu guda ne Zainabu, amma ai da inkiyar da ake kiran kowa. To amma ai ita Abuwar ba wata babba har can bace ba. Ina laifin ma ƙaramin ɗan shi Madu da Indo ƙawar ita Abuwar ke bi, ko dai wani daga cikin jikokin shi. Amma shi da kanshi ai ya girme mata nesa ba kusa ba. To shi aure ina ruwan shi da wani girma da tsufa ko shekaru. Zaman lafiya da kwanciyar hankali ake nema ai. Kada ka manta abin da ka ce, ba wanda zai ƙi haɗa zuri'a da mai gari. Da ne da na fahimci maganar a baibai. Haka dai yanzu a yi haƙuri a ɗan bani lokaci in tuntuɓi 'yan uwana da uwar 'yar ita yarinyar. Duk abin da muka yanke zan zo har fada mai anguwa in sanar muku. To ba damuwa, muna jira. Fatan ba za a ɗau dogon lokaci ba. Da ikon Allah. To Allah ya sa mu ji alkhairi, na barka lafiya. A gaida iyalan da ita Abullan, a ce mai anguwa yana miƙo gaisuwa. Na da tabarmar ya nufi cikin gida ran shi ɓace. Tunda ya shiga gidan ma bai iya zama ba. Jingina ya da zanar da aka zagaye shi da ɗakin. Inno da ta fito daga ɗaki hannunta ɗauke da tire na kwano. An jera kwanon tuwo da miya na ci ka duba da kofin ruwa shi ma na ci ka duban a kai, tana ƙoƙarin kiran ƙanin Abulle ya zo ya kai babansu waje, ta gan shi tsaye ƙiƙam kamar wani soja. Da sauri ta sunkuya ta ajiye kayan abincin, ta matso ta ɗan rage tsawo tana tambayar shi, lafiya kuwa malam ka shigo ko 'yar gyaran muryar nan babu? Tsaki ya ja kafin ya bata amsa murya cike da takaici. Ina fa lafiya, Inno. Karɓar tabarmar ta ta shimfiɗa musu. Malam ka zauna, zaman yayi domin yana da buƙatar yin hakan. Wannan baƙon al'amarin da ya kawo mishi ziyarar bazata ya sa ya ji jikin shi duk a mace, ba wani kuzari. Ji yake yi kamar ba ƙasusuwa a jikin shi. Hankali dai malam, wanne irin zama haka kamar tumar 'yar bori, ai sai ka ji rauni. Yo Inno, ai na gode ma da na iya yin hakan. Gaba ɗaya fa ƙafafuwa na yadda kika san an miƙe sanda haka nake jin su. Ƙare ma zaman da ya yi kallo tai, ya jingina bayan shi da bukkar ɗakin nasu, yayin da ya miƙe ƙafafuwan shi 'yan sirara masu kama da maburkin miya. Ni ko in ce malam tsere yayi da magaribar farin nan dai ko in ce lisha'i tun da lokaci ya yi, don ma wajen namu sai ai sallar ma mutum bai ji ba. Inda tseren na yi ai da na ji daɗi da wannan mummunan labari da ya riske ni a farkon dare. Gyara zama ta yi, to fa wannan wani irin labari ne haka? Allah sa dai ba Baffa Jafaru na birni cikin garin Jinjin ba ne bai riga mu gidan gaskiya. Ji wani mugun alkaba'i a nan. Wannan wa kike yi ma fatan mutuwa a wannan tsakanin? To li'ila fa tsakanin shi da ke. Tsuke baki ta ta koma gefe tsawon shuɗaɗɗen mintuna da ba su gaza 10 ba. Ya ce haba, ai hakan ma ba zai yiwu ba. Bayan ya gama jero tsaki ya furta hakan. Malam, wai me ke faruwa ne ni kam? Me ke faruwa kuma? Bayan turo sarkin fada da mai anguwa ya kan cewar idan ba a yi ma Abulle miji ba yana kamu. Zaro ido waje ta yi ta haɗa hannayenta biyu ta sauke su kan ƙirjinta da ƙarfi tana faɗin, na shiga uku. Wai wane mai anguwar? Mai anguwa namu dai na Mai Ludaya. Da kan shi ko dai ma jikan shi ko ɗan shi? To wai Abuwa tamu ko dai Abu na gidan Baba ɗan Azumi da mijinta ya mutu kwanaki? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Da fatan kuna jin daɗin labarin, sai mun haɗu a comment insha Allah.